A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da bayani akan yanda ake gane yanda ake ainihin fitar da autadu na ƙasa da kuma mabiya autadu da kuma sawakiɗu, insha Allahu. To kaman dai yanda hukunci ya gabata, ko da yake kafin mu yi bayani, ga wannan application ɗin da muka yi ake amfani da shi, insha Allahu. To idan misali ka yi ƙasa kaman haka, misali ka yi niyya, bismillahir rahmanir rahim, ka yi ƙasa sai ya yi haka, to wasu sai su yi screenshot, sai screenshot nashi haka. Yawwa, sannan to ko da ba ka yi screenshot nashi ba, ƙasan yana nan ya yi saving a cikin application ɗin, ta yanda za ka gano a ina ya yi saving. To za ka dawo nan haka, sai ka shiga wurin nan na ƙasan nan. To kaga gashi nan a nan, ka gan shi wanda yanzu muka yi. To duk yawan ƙasan da ka yi, to za ka same shi a nan, duka nan ƙasa ne. To insha Allahu za mu yi bayani kamar yanda muka ɗauka insha Allahu. Karatun da ya gabata mun yi akan taslisu na tafiyar taslisu na maɗalubi, wanda muka ce tafiyar taslisu shine tafiyar 5 da 9 da 13. Sannan tasdisu kuma shine tafiyar 3 da 11 da 5. Sannan muka ce tafiyar tarbi'u shine tafiyar 4 da 10 da 16. Sai kuma tafiyar muƙabalatu muka ce 7 da 14. Sai kuma muƙaranatu shine tafiyar 1, yanda muka yi bayani a ƙarshe, kaman maɗalubi a same shi a ɗali'i. Yawwa, yanzu kuma za mu yi bayani akan autadu da kuma mabiya autadu da kuma sawakiɗu na ƙasa. To da muka ce autadu su ake nema, watan su ake nema a taurarin ramli, wato wasu gidaje ne guda huɗu waɗanda sun fi kowane gida ƙarfi a hukuncin gidaje. Sun fi kowane gida ƙarfi a hukuncin gidaje. Sannan kuma ba taurarai a cikin taurarai waɗannan gidaje su ne suke nuna abin da ake ciki. Abin da ake ciki waɗannan gidaje su ne gidan 1 da gidan 4 da 7 da gidan 10. To akwai hukunce-hukuncen su da yawa gaskiya, amma a hankali tunda muna ɗan tattaɓawa da dai gwargwado insha Allahu za mu dinga kawo su. Akwai hukuncin da ake yi da su wanda idan aka yi za ka fitar da ainihin abun da mutum ya zo neman buƙata wurinka ta bincike. Yanda ake fitarwa, to duk da dai ba bayanin na zo yi ba, to zan ɗan kwatanta shi kaɗan kamar yanda ake fitarwa. In ka ɗau, in ka yi ƙasa, mutum ya zo wurinka ko baka tambaye shi wata buƙatan da ya zo ba, ka yi ƙasa ka tabbata ta inganta dai da duk hanyoyin da ake bi, to sai ka duba autadun ƙasan ka ɗauke. Na farko tauraron gidan 1 sai ka ɗau kan shi na autadu kenan. Na gidan 2 sai ka ɗau ƙirjin shi.
Na gidan uku sai ka ɗau cinyan shi, na gidan huɗu sai ka ɗau ƙafan shi, sai ka ga wani tauraro ya baka. To tauraron da ya baka nan shine abun da wannan bawan Allah ya zo nema wajenka. Sai ka duba ɗabi'an tauraron da bayanin shi, to abun da ya zo nema wajenka. Misali in ka ga tauraron gidan ɗaya za ka ce a to ai wannan akan rayuwan shi ya zo ka bincika mai. Gidan biyu kuma akan wata dukiya ne na harkan kuɗi da ya zo ka mai bincike. To duk da dai ba ita ba ne, zan ci gaba da abin da na zo na yi insha Allahu. Sannan da kuma da muka ce bayanin autadu, su ma waɗansu gidaje ne, gidaje ne guda huɗu da suke mabiya autadu dai. Mabiya autadu su ma wasu gidaje ne guda huɗu da suke nuna abin da za ya zo a hukuncin ƙasa, kuma su ke bin autadu a wajen ƙarfi. Waɗannan gidaje su ne gidan biyu da gidan biyar da gidan takwas da kuma gidan 11. Sannan kuma da muka ce gidajen sawakiɗu, waton su ma waɗansu gidaje ne guda huɗu marasa ƙarfi a hukuncin ƙasa, kuma su ke nuna abin da ya wuce waɗannan, waton su suke nuna abin da ya wuce aka shiga matsalolin shi da dai abin da aka yi ya wuce. Waɗannan gidaje su ne gidan uku da gidan shida da gidan tara da gidan 12 insha Allahu ta'ala. Sai kuma a nan za mu dakata insha Allahu, saboda abin ya dinga ɗan yin kaɗan ana fahimta. Sai mun sake samun lokaci kuma za mu kawo karatu akan hukunce-hukuncen ƙasa, musamman hukunci na gaskiyar ramlu, wato gaskiyar ƙasa in ka zuba ta ko ƙaryarta, da kuma akan waye waye ƙasa take magana akan shi, da kuma akibar ƙasa insha Allahu ta'ala, da kuma akan mace ake magana ko kuma akan namiji insha Allahu, da kuma mazaje na taurari da kuma mataye, da kuma masu ɗabi'a biyu, waton maza da mata insha Allahu ta'ala. To a nan za mu dakata masha Allahu.